Allah da Annabi.
Kau, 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 kau.
Maula, na'am, kai ya kai, ya kai. Wai ya kai ne mai wace?
Ga motar ka can ta wuce. Ba karamar ba. Wanda ta ɗiban shanu a kai Lagos.
Ta san ko kuma ko yar gudu bala.
Mai kalafunan nan wanda ta ɗiban shanu a ciki awaki a kai Lagos.
Wannan kenan, wannan kenan, wannan sungul ɗina kenan.
Eh, ita ce kau.
Ai to kaga Allah to na asirin sa fa.
Zan ɗau sadaka in ba ku dama ka kuke da rufin asiri, wallahi ba zan ba ku sisi ba.
Su ne masu rufin asirin.
Wallahi ko sisi ba zan ba da ba. Allah ku ware.
Kar Allah ya saka bamu.
Ware da Allah.
Kar Allah ya saka bamu.
Ya za ka masa faɗa?
Dan Allah ya yi mu makafi sai ya yi mu matsiyata kenan.
Ai gaskiya ya faɗa.
A ƙarya kace wallahi.
Wallahi kuwa. Sai da ban wayan banza kake mana mu.
Wallahi ƙarya kace.
A wallahi ni ma na yi ritaya.
Tayar tayar ne.
Na yi ritaya wallahi. A ce makaho yana da taksi da yar gudu bale, mu fa ba mu da kokobo.
A gidan haya ma muke mu.
A ɗan jagora zan ƙare?
Wani yana ka tattali?
Wai kana ina ne?
Gani nan.
Wallahi na.
Kau.
Amma nan gurin ko dai tsire ko waina a
A dama can dama mu kamar mu kara kenan.
Ai tuku ba
nan gurin.
Wallahi ba za baka ba.
Sarkin Fawa ne ma.
Allah ba za baka ba.
Kai, ba zai
Me nama?
Ga mai nama nan
ba.
Me nama?
a cikin ta.
A ce makaho yana da
Dan girman Allah kai mun kurman yanka, dan girman Allah kai mun.
Kar ka bashi, kar ka bashi kai. Kar ka bashi.
Kamar fadamar ƙauye.
Da Allah ku ware da Allah. Ku ware mana da Allah.
kai, wallahi ba zai ba.
Ɗan dukaji.
Eh?
Tashi mu tafi. Ku ware mana da Allah.
A na yi ritaya wallahi. A ce
Ame.
Dame dame.
makaho yana da tirela da motoci,
Zan fa kira muku police wallahi. Ku ware mana.
Dan bakin ciki ne kake nan.
mu kuma babu da komai.
Ai mu je, mu je, mu je.
Eh, kau.
A ɗan jagora zan mutu ba fansho ba
Ai na ce mu je, mu je.
Kau mu je.
garatuti.
Hello Allah bai.
Miƙo min nan da Allah.
Kar ka bashi bacuci ne kaji.
Madatsa.
Kar ka bashi. Wallahi ba za ka bashi.
Sai na bashi.
Kai ku ware mana kai.
Miƙo min nan da
Sai na bashi.
Allah ba za ka bashi ba.
Sai na bashi.
Wallahi ba za ka bashi ba.
Sai na bashi.
Hauka ake yi.
Sai na bashi. Na sa ma a leda. Na sa ma a
Ni yalwa. Haka nan ne mama, haka nan ne mama, kanan iri. Kai yaro, zo nan. Me kake sayarwa?
Awara nake siyarwa.
Awara? Mu da muke neman abun shi ko ɗan wake da shinkafan nan ko ɗan wake ko dambu.
Awara ma ai abinci ce.
Ni ban ce ma awara ba abinci ba ce, to nawa nawa?
20 20, 3 50.
20 20 3 50.
Eh,
To a duba mun a siyan mun 3 30.
gaskiya ba zan iya ba.
Saboda me?
Saboda gaskiya ina taron mahaifiyata.
Yau babanku faɗan me za ta yi ma ba ciniki ba ne, sai ka ce ka ga wani bawan Allah ka taimaka masa.
Gaskiya ba zan iya ba.
To babanka ta fi ni kenan.
Gaskiya ta fi ka a gurina.
To a tashi a tafi, ba zan siya ba. Tashi na ce, mara mutunci mara albarka. Akwai a hana masa godiya. Kowa ya ba mu Allah ya san.
Barka dai.
Ya barka dai.
Na gajiya.
Muna lafiya?
Lafiya lau alhamdulillah.
Ina gajiya?
Lafiya lau.
Ya manyan? To Allah ya muku albarka.
Alhamdulillah wallahi. Amin amin sauka lafiya.
Allah ya biya min madalla. Kowa ya ba mu. Kowa ya ba mu Allah ya sani.
Allahu akbar. Allah. Malam mene ma?
Ban sani ba. Yaro,
Menene ne aiki nake yi?
abin naka kamar gaske ni na ɗauka abin naka na albarka ne har na sa ma albarka yaro. To da me za ka yi?
To mene ma?
Na ji ka ce da me za ka kiran sallah za ka yi? To kar to lokacin ta bai ba.
Ni
Kuma bari in gaya maka yaro, wannan halittar da kake gani kuke raina ba sai maka yi ba.
kiran sallah sai to ni ina ruwana, ma sai kai ina ruwana.
Ba sai ne ye?
Ni kawai ina gyaran abun nan. Ka zo na gaishe ka daga sama ko daga ƙasa ko daga cikin rijiya ko daga cikin masai ko daga wani waje wani ma ɗan kira.
Daga ƙaniyarka ne.
To,
Na ce daga ƙaniyarka ne.
to.
Tunda ku ba.
A? Malam kaka ƙara duka na.
A'a, baby, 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 yo baby, yo baby. Haba baby. Ke koya zaki min haka baby? Baby, wani ne zai haɗa mu da ke baby?
Kai dalla rufe min baki, kai har kana da bakin da zaka yi min magana ka ce ya kaga raina ɓace, dan ƙarya kawai. Shashasha wanda baka san me kake yi ba, ashe kai dama dan ƙarya ne. Shi yasa dama maganan nan da na ji kuturin nan ya faɗa min gaskiya ne.
Sadaka fa ya nema.
Dalla rufe min baki, wani irin baka san shi ba, ai duk abin da yake faɗa gaskiya ne ai. Dan ƙarya ne kawai, ka zo ka yi min ƙarya kawai, kuma ni ganau ce ba jiyau ba, da ido na na gani, saboda haka baka da abin da zaka gaya min.
Sadaka suka zo.
Daga yau ni da kai wallahi ta ƙare, kada ka ƙara zuwa ƙofar gidan nan, idan na ƙara ganin ƙafarka sai na kikkifa maka mari mara mutunci.
Yanzu baby, haba baby, yanzu don Allah abin da ki haƙuri, wa baby, don Allah, don annabi baby ki haƙuri.
Ina kike Zubaida? Zubaida? Fito da Allah, fito, fito. Fito nake. Fito zan mutukar hanci wallahi.
Ka dawo?
Ya ban sani ba. Bai kina ta ina ne?
Gani ta nan mai gidan.
Ta nace akwai kuɗaɗe da aka kawo min na balan ɗin mota na. Na yi shiru ji nake abin wasa ne. To yau na tabbatar cewar kina mun ɗauke ɗauke. Zan shiga banka na ce da ke, zan shiga ban ɗaki da rigata, kin ce na rataye ta. Ashe so kike ki ebe min kuɗi ki cuce ni. Kin shiga adashi ko? To in kina ganin ba ni da idanu, to da zuci nake ƙirga wallahi.
Mai gida, dan Allah da Annabi kai haƙuri, wallahi ban taɓa ɗiba ma kuɗi ba sai yau, yau ma tsotsayi ne, wallahi ba zan ƙara ba.
A'a, ina makaho, Allah ya mun arziki, ina tara kuɗaɗe, ina sayan motoci, ana kawo min ballan na sati sati. Shine za ki karya ni ki tozarta ni. To na sauwaƙe miki, na sake ki, ki je gida.
Zubaida.
Na'am mama.
Kin bani mamaki Zubaida. Ba tarbiyyar da ne miki kenan ba. Ya za ki je gidan miji ki dinga mishi dan sace sace, kina sa mishi hannu a aljihu.
Mama ki haƙuri, ƙawata ce wallahi da ta zo gidan take ce min wai tunda mijina baya gani na ɗan rinƙa yi mishi zare na samu abin da na yi.
Ki dinga mishi zare, in ba ki da shi ba ki zo gida ki tambaye ni ba. To in dai na gaya miki na gargaɗe ki daga yau kar ki kuma irin wannan halin.
Zan ƙara. To mama.
Dan wannan san ba tarbiyya ba ne, kuma ko a musulunci babu kyau.
Kun ga shi ma na ba shi haƙuri mama, ya ce in je ya neme ni.
To Zubaida, Allah ya daidaita tsakaninku.
Kaga fa bai kamata ba. A zanna gidan nan ba mace.
To haka ne.
Wannan baiwa Allah ya kamata duk yadda za a yi kawo a da ita. Inda tana gidan nan da haka bata faru ba.
Ƙwarai.
In a waje ne ni zan taimaka ma. Idan bana nan tana cikin gida. Yanzu in zaka buƙaci abu a cikin ɗaki kawo ya zaka yi?
Ƙwarai. To ai
In ka laluba ka laluba ka san a inda yake?
wallahi tallahi haka ne.
Ai haba kawo.
Ai baka sani ba.
Gida in ya kai hawa 100 in ba mace a gida ya zama kango.
Eh, sunansa Kango.
Haba kawo.
Wallahi sunansa Kango.
Ai mace ita ce gida.
Wallahi sunansa Kango.
Kawo zaman yawa zaman lafiyar mu da kai kawai ka da ita.
Ai baka gane. Ka san ni a matsayina na makaho ina da hikima.
Ta.
Amma hikima ta ko da na lalubo inda gari yake a kicin, kafin na kai gurin kalwa da gishiri da magi da reko, na yi ɓari wanda ba a san adadinsa ba. Ai uwar gida da kake gani ita ce kan gida.
Warai kuwa.
Inda aka ce ba gida ba uwar gida, haɓa, ai ya zama bayan gida.
Ba gashi na gani a ciki na ba ma.
To kaga, kai baka ci ba ni ban ci ba,
Biyu babu.
ko baka gane ba.
Na gane kai.
Kuma da kai wannan maganar sai ka daɗa min kauri ba magujiya ta zauna akan kashi. Yanzu mu tashi ni da kai, kai ne ruwa kai ne tsaki, don girman Allah mu je kawai na yobi kwan mai ɗaki na.
Kawo amma dai ba za ta dawo. Yau ba za ta dawo.
A yau za ta dawo, ai yau za ta dawo.
Yawa dan in ba ta dawo ba yaran nan masu kaɗa gwabro a garin nan jarka zan ɗauka sai dai in ta buga gagan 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 har gari ya waye.
Eh, haka ne, ka daina nanatawa.
Na daina.
Uwar gida kenan. Ai sai da nace ke kanki da kin ganni sai kin ce na burge.
Aba.
Allah ko Allah da kin ganni zaki ce na burge. Ai da Janar Buhari i fito i zauna kujerar nan tana kallon gefe na.
Eh.
Dan da ka dama na i zauna.
Allah sarki baba.
Nan ga Litima Ƙaho, ga wannan ga wannan Sa'idu dan kurma a zaune. Nan ga Balele Makaho. Nan ga wannan Haladu Makaho. An yi masa kurimin kewaye shi. Sai da aka zo kai na ce yi bayani. Na ce to Allah i baka nasara, 'yan Najeriya mun yi iya bakin ƙoƙarin wajen zaɓar ka.
To. To.
Burin mu kwalliya ta biya kuɗin sabulu. A ƙarshe sai ce to a rinka asusu. Wallahi ban manta ba. Ice a rinka tari saboda gobe.
Ka san baba akwai tattali.
A'a wallahi mun burge.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amma alaikum assalamu.
Wa alaikum salam.
Kawu. Haba albishirinka.
Goro goro. Amma ka rikita ni wallahi.
Gwamnati ta hana bara.
Ye.
Kawu. Gwamnati ta hana bara daga yau.
Kai.
To.
Ye.
Allah mun gode ma.
Gwamnati ta hana bara. Ba kutare, ba guragu, ba
War gida.
Alhamdulillahi Allah mun gode ma.
makafi, babu masu shan ina.
Ye.
Ga can an faɗa a rediyo, an sa a jarida, a mota ma layi layi, kwarara kwarara, lungu lungu ana ta faɗa.
War gida. Ye.
Wallahi mai gida ba ƙaramin daɗi na ji ba da hana baran nan da aka yi.
A'a.
Ka gani shikenan ni ma na huta da fargaba. Duk inda kuka fita ina cikin fargaba. Wannan guje-gujen da ake yi akan titi ina tunanin yaya za a yi kuda.
To tsaya dai.
Na ce to ba zan yi ƙasa gwiwa ba.
Yanzu kin ga shi kenan abokina Ali Makaho.
Wallahi mai gida. Allah sarki.
Lokacin da zai galabaita ya zo aboki.
Allah sarki abokinka.
Yi wallahi Ali Makaho.
Allah sarki mai gida.
To amma ni ba zan watsa wa Ali Makaho ƙasa ido ba.
Gaskiya ne wannan.
Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne wannan.
Zan je na shawarci Ali Makaho ko na tura a kirawo shi. Na je na haɗa shi da makarantar koyon sana'o'i ta mu ta makafi mu ta makafi.
Kaga shi kenan mai gida shi ma ya dogara da kanshi.
Kawu.
Wallahi kin burge ni wallahi.
Kawu.
Ye?
Haka ne.
Wani hanzari ba gudu ba.
To,
Tunda an hana bara. Ina motocin nan masu ɗiban shanu suka yi Lagos.
yar gudu bale na kenan uwar gudu.
Yawwa, to kaga ƙwaya ɗayan Sai in koma yaron mota.
Ƙarya kake wallahi.
Kawu, ban gane ba.
Ƙarya kake wallahi. Ƙarya kake.
Babu bara he.
Ba.
Bara ta zo ƙarshe kawu.
A ƙarya kake. Wallahi ƙarya kake yi. Man da rashin hankali kana marayan Allah ba kai ba neman kuɗi gaba zan kai ka karatu wallahi.
Kawu.
Dama bara ne ya hana shi karatu.
Wallahi Gurin malam ɗaya saboda Gaba zan kai.
kawai a kai shi. Tsaya ka ji mai gida.
Yanzu mai ra'a ce saboda Allah saboda Annabi a kulle mu ba zuwa bara. Kullum muna gida.
Haba mai gida, ai ba sai bara ce sana'a ba. Akwai sana'a wacce mai hannu yana iya yi, mara hannu ma yana iya yin sana'a nan. Ga makaranta can an buɗe inda ake koya sana'o kala-kala, kuma za su baka shawarwari masu kyau wayanda in ka bi su duk sana'ar da kai za ka samu riba ne.
Me ra kina san ki je mu gwamnati ce buɗe makarantar koyon sana'o'i?
Gwamnati ce mana mai gida, ai ta daɗe.
Amma me na kin san da wannan abun alherin baki fito kin gaya min ba. Eh, kika bani nake ta wahala domin kin fa ni bara ma baran nan ba san ta nake ba.
Gaskiya bara ba ta da amfani, amma mai gida abin da yasa na ƙyale ka gani ne a baran nan aka fita ana samun 5,000 10,000 ana samu.
To amma dai gaskiya fi sabilillahi tashi zan yi, kin dai san wurin ko?
A na sani.
To ki raka ni mu je in samu mu gaya musu komai da komai. Da ni a yanke shawara ne. Da giredin kwano mota zan siya gaureriya Lagos, daga Kano zuwa Lagos.
Ka bayar a ja maka?
A ni zan daga jakata.
Mota kuturu an ga ba hannu.
Kin ku ana zuwa kwana mutuwa wallahi sanda za ta yi. Sai tarat ya cikin da yadda ke gararam da an motsa yan Karota yan rauta safuti su ce kuturu ya kashe su.
Tun yaushe?
Kuturu ne ya kasu.
To kaga wannan lokaci da kake gani yanzu nan. Kaga akwai 'yan sana'o'in da nake yi. Bugu da ƙari kuma ga 'yan motoci na suna ta juya ba.
Ai ka ba da mamaki.
Ko ba haka ba ne? To shi ne nake ganin cewar alaƙa ta da kai. Ba zan ya da kai ba, ba zan rabu da kai ba.
Insha Allah gaskiya a gaskiya ne.
Ko ba haka Shi ne na tura a kirawo min kai.
Gaskiya ne. To.
Akwai sana'o'i namu na hannu na dabartawa da ƙungiyar makafi ake yi domin ɗan samun abin da za ka yi baka.
Eh.
Wacce sana'a kake da ra'ayin za ka yi?
To ka san kai zaman Lagos.
Kwarai.
Ni ko ban je Lagos ba.
Haka ne.
Yawwa, sana'a irin tamu ta nan ita zan yi.
To.
Saƙa.
Ye?
Saƙa.
Eh, ka zo da shawara.
Yawwa. Idan na fara sai in ja layi kamar da Buhari ya ce, a ja layi, sai in ja layi ni ma.
Eh wallahi.
Ko?
Ai da ka fara sai ka ja layi.
Kwarai kuwa.
Da na yi tunanin zan zaɓan maka sai na ga cewar mai ɗaki shi ya san inda yake masa yayyo.
Eh to amma.
Ka zo da magana.
A'a, tsaya. Zaɓi miji.
A'a. Ai ba zan zaɓe
Ai abokin kuka ai ba bai masa mutuwa.
Wallahi ba zan zaɓa ma ba. Kan na zaɓa maka sana ka ce na cuce ka.
A'a.
Eh, kowa da haɓasa zai yi tagumi.
Zaɓen mu.
Ka zaɓa da kanka, zaɓi da kanka.
A'a, ana ce maka saƙa.
Zaɓi da kanka wallahi.
Na ce ma saƙa kace da za ka zaɓa mun. To zaɓa mun.
Ni ka san me na tunano ma?
A'a.
Wato akwai sana'o'i 2 zuwa 3.
Ina jin ka.
Ko dai saƙa kace ko? To ko dai ƙira ko kuma shushena ko kuma wata sana'a dai ta hannu dai irin tamu. Ai kawai kana ji ko? Ni na so na zaɓa ma ƙira wallahi.
A'a.
Allah kuwa.
Ina makaho na ƙira.
A guje dai. Ai duk gurin da ka ji wuta ka kai guduma.
Wato inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan jiki naka ni kullun addu'a nake Allah ya ƙara masa sauƙi. Ko ba gaskiya ba? Ni abin da nake gani, wai ina kuɗin da kake tara ni bara, ka kawo a samu a cancana a kai ka ɗauke ka a kai ka asibiti kunan.
Cutar nan tawa cuta ce tun da aka hana baran nan shikenan, yau ne amai gobe ne guda.
Kuma ni abin da nake gani, ka kawo kuɗin da ka tara a ɗauke ka a kai ka asibiti kawai.
Ba maganar a kai na asibiti ba ne, sai dai ku yi mun ƙoƙari ku samo min lallakowa kargo in jiƙa in sha.
Lallagowan kargo, in ka mutum ya sha lallagowar kargo to sai dai matan da ta ɗauki ciki take son ya faɗi za ta sha lallagowar kargo, amma kai ma cutar ka ta asibiti.
Malam Bello, ka san Tukur, son kuɗinsa ya fi ƙarfinsa bayan na zai tafi asibitin nan ba. Don haka, ka san yau ranar ba da sadaka gidan sarki ce. Ina shawarta ka tashi mu tafi mu je mu karɓa, don ni ka ga tafiya ta. Allah ya baka lafiya.
Kana ji na dan Allah ga ƙoƙon nan nawa in ya so ku nema mun a san.
Ni ma ƙoƙona rinjaya da nake.
Ban san na mu je da ƙoƙon ma na ga zamanin kargo.
Allah ya baka lafiya.
Allah ya baka lafiya.
Allah ya baka lafiya.
Yawwa,
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Baba.
A'a, Mudafa.
Umma.
Sannu.
Sannan sannan na gajiya.
Sannu da zuwa Mudafa. Ba gajiya.
Bari kai a fusace nake, kai hankali. Yau da me ka zo kuma?
A'a baba. A'a baba, ai duk abin da ya riga ya faru ya riga ya wuce.
Mene ya faru?
Yanzu wannan ma shinkafa na auno ma na ce in kawo muku a dafa saboda rage ma raɗaɗin rayuwa.
To, alhamdulillah ka gani.
Ka amma Allah maka albarka yaro.
A'a.
Wannan ma 500 sai a sayi kayan miya a yi cefane.
Mustafa. Iye?
A'a.
Layi, ƙwarai kuwa.
500?
Lallai.
Saboda aikin kamfanin nan ina ganin haske a cikinsa.
Allahu akbar kabira.
Alhamdulillah.
Kuma ni kaina na zauna na yi tunani duk abubuwan da suka faru a baya ina son ku gane cewa kuskure ne.
Gaskiya.
Kuma komi na babba ya fi na yaro.
Allahu akbar kabira. Gaskiya ne mutum.
Dan da uba ake ado riga ko a kasuwa sai ka siya ka sa.
Madalla.
Alhamdulillah.
Don haka don Allah ina roƙonku ku min gafara akan wannan abu duk da ya faru.
Allah maka albarka yaro.
Ba wai na ƙyamace ka ba ne kasancewar yanayin yadda Allah ya yi ka. A ƙuruciya ce kawai irin tamu ta yara.
Ƙwarai kuwa. Allahu akbar kabira.
Amma saboda da uba ake ado duk matsayin da ɗa ka taka to arzikin iyayenka ne.
Gaskiya.
Allahu akbar kabira.
Kuma uba shi za ka nuna a ce wannan shi ne mahaifinka.
Allahu akbar kabira.
Alhamdulillah.
Yawwa, don haka da Allah ku yi
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
haƙuri.
Mustafa, Allah maka albarka. Kuma
Amin amin.
Amin.
wannan tunani naka muna gode wa Allah da ya kimsa maka wannan tunani.
Yawwa.
Alhamdulillah.
Sauran 'yan iska kuma wa masu raina iyayensu don cin mutukarai sun shiga wani matsayi a rayuwa. To Ubangiji Allah ya ganar da su. Kuma gaskiya ba.
Amin amin. Gaskiya ne.
Amin.
Allah ya maka albarka.
Amin.
Allah ya maka albarka.
Amin amin.
Amin.
Amin amin.
Allah sa ka gama da duniya lafiya.
Amin amin.
Amin.
Ke kuma yanzu duba 500 ce.
Alhamdulillah mai gida.
Ga shinkafa an kawo an ce a dafa.
A dafa. Muɗafa.
Na'am.
Allah ya ma albarka. Allah ya sa ka gama da duniya lafiya.
Amin amin.
Kuma sannan wannan aikin da kake yi, ka ƙara riƙe shi da kyau da
Kuma baba ina.
A riƙe amana.
amana. Saboda wannan aiki aiki ne mai kyau, zai rufa maka asiri mu ma kuma zai rufa mana.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Sannan kuma za ka taimaki mutane ma na gari daban. Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka.
Madalla. Madalla.
A'a.
Yanzu zan wuce wajen aiki.
Mun dafa. Yanzu aikin za koma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ah! Kai jama'a. Amma dai Allah da iko yake. Yanzu a ce ba Allah nan. Kai jama'a. To. Sannan kuma yin Allah. Sannan kuma yin Allah. Allah ya karɓa. Allah ya karɓa. An ba da wuri in gani. Ai saboda mutuwa. Ka san mutuwa ba ta buƙatar haske. Na sani, ai mutuwa mata. Ah, kai. Ko. Kai. Wannan kuɗin na ina ne?
Kudin da aka samu a jikin kayansa ne.
Allah kamar kabiran. Ai ba wannan Allah kaga aka ce maka jama'a ce wajen zagawa ina samun alheri. Wallahi ina samun alheri. Allah kamar kabira. Ƙwarai. Madalla. Allah ya ji kan musulmi. To an duba ko ina ba wani ba matsala. To madalla. To yanzu wai tambaye ka. Shi wannan bawan Allah mai rasuwa ni ban san gidan uwansa ban san gidan ubansa ba. Dan wani gari ne?
Ya ba san gidan ubansa ba.
To ai ka ga akwai matsala. Yanzu ya mutu a yanzu a kankime shi. Shari'a ce, shari'a ce. Ya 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 ya.
Ya Allah sarki dan uwana, Allah sarki dan uwana, saboda tsabar bakin ciki a je a gaya mana a ce dan uwan mu ya mutu, mu zo mu hada shi mu je mu kai mu masa jira, an zo an bar shi kawai a bakin hanya.
Ban Allah, ban Allah.
Allah sarki.
Babu wani zancen nan uwanka.
Allah nan in zo zai ne gobe ka ce maka san uwansa, maka san ubansa ba, sai yanzu bayan ya mutu kaga tarin dukiyarsa ka kallon muka ce wani uban ka wai uban ku ɗaya. Ƙarya kake nan.
Wallahi goyi daga bani na ni Audi yake gaya min mai kayan miya.
Ya kwa masha Allah.
Ina za a je da su?
A yanzu za mu je mu nemi mai unguwa a zo a yi masa tara a kai shi kiyama. Shi ne magana.
To shi zuburan shi ba ya sani ba dai, ya san ai ƴan uwanmu ne ko ya san dai ƴan uwanmu ne.
Bawan Allah. Bawan Allah. Wato alal haƙiƙa zama da muka yi da Tukur mun yi kuskure ba ƙarami ba. Yanda bawan Allah nan ya yanke jiki ifa da ya mutu babu sanin uwansa ba sanin ubansa, garinsu ba wanda ya sani a cikin mu. Saboda haka ni nake ganin malam Magaji, menene mafita game da dukiyar bawan Allah da ke hannunmu? Ka san kuɗi abu ne fa shari'a ce ko ba gaskiya ba. Menene mafita? Ba mu da gadon uwarsa, ba mu da gadon ubansa. Yaya za mu yi da dukiyarsa?
Malam Bello, maganar da kai ka yi daidai.
Yawwa.
Kuma alal haƙiƙa waɗannan masu unguwanni su ma da kuskurensu. Da haka kawai za su bar mutum ya zo ya zauna a unguwa ya ɗau tsawon lokaci ba tare da bincike ba. Bayan mu namu kuskuren da muka zauna zama na amana shekara 20 da amma ba mu san ƙauyensu ba. Wannan babban kuskure ne. Za mu je gidajen rediyo da talabijin mu je mu kai musu wannan rahoto, ko Ubangiji Allah zai sa a nace a samu 'yan uwansa, saboda ka san zuciya ba ta da ƙashi.
Yawwa. Madalla.
Don haka wannan kuɗi ka riƙe tunda ba ka da ƙoshin lafiya. Ni zan je gidajen rediyon nan in je in musu bayani, ko ya ka gani?
Wato malam Magaji, wannan ita ce mafita. Tashi za ka yi mu rarraba mu fara samun mahukuntan unguwa a haɗa mu da gidan rediyo a ba da sanarwa ko Allah Ubangiji zai sa ɗaya daga cikin danginsa ya ji sanarwa ya fito ya karɓi dukiyar.
Idan kuma muka fafata mai yiwu ba, sai mu tafi can hukumar Hisba mu danƙa musu kuɗin mu yi musu bayani, kaga mun huta.
Wannan kayan daidai. Allah ya ƙara arziki.
Yawwa, to Allah ƙara zumunci. A kai zaman ka kawai, tunda ka san ba ƙoshin lafiya gare ka ba.
Amin kuma. Ƙwarai kuwa.
Ni kawai zan ƙara gaba.
To wannan ba matsala. A da lafiya.
Ina ka san yanzu an hana bara nan, babu abin nan sai gidan sarki.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Nan muka rabu da kai shekaran jiya.
Eh.
Ba na ce ma zan je gidan rediyo ba?
Ƙwarai kuwa.
Ina gida na yin tambayar sai na ji sallama.
To
Fitowar take da wuya. Ina ganin shi zan koma, aka ce a'a ba shi ba ne, ɗan uwansa ne.
Ba Tukur ake gaya masa ba a can Maharazu, ni kuma Yunusa sunana.
Allah kabir gani.
Bawan Allah.
To, shi lamarin rayuwa da kake gani, in Allah ya halatta wa mutum ruwansa a waje ba yadda za a yi.
Wannan haka take.
Ɗan uwanmu ba irin gatan da bai samu ba.
Wannan haka take.
Akai akai da shi ice ba zai zauna tare da mu ba.
Wannan haka take.
Ya riga ya taho cikin wannan gari, Allah ya yi ba irin neman da ba mu masa ba wallahi.
Allahu akbar kabira.
Ba irin neman da ba mu ba. To kawai muka ji labari an sanar a rediyo ga wani mutum mai kama kaza ɗan gari kaza ga irinsa, muka ce bari mu zo. Mu zo mu gani tunda Allah ya sa bawan Allah nan ya rasu, Allah ya gafarta masa.
To Allah Ubangiji ya yi masa rasuwa kuma ya mutu ya bar dukiya tana hannunmu. Ko ba gaskiya ba? Shari'a ta ƙasarta dama idan ya yi mutu ba mu san ƴan uwansa ba, to tunda Allah ya kaka. To kai za ka ɗunguma ka ɗebi wannan dukiya za ta kai tafiya.
Assalamu alaikum. Mahaifinmu mai arziki ne, mu ba dukiya ce a gabanmu ba. Allah ya rufa mana asiri daidai gwargwado. Abin da nake da buƙata a je a nuna min kabarin ɗan uwana in kanshi in masa addu'a tunda Allah bai kawo mu gana da shi ba.
Wannan ne. Wannan duk mai sauƙi ne. Yanzu nan in Allah yadda za a je a nuna ma kushe ɗan uwanka ka masa addu'a Allah masa gafara. Haka damu. Ana ba shi sai ka dawo kuma ka karɓo wannan dukiya ka tafi. Babu komai. Amma wannan kama ta isa.